Kowa ya tashi ya nemi makami domin ya kare kansa. Umarnin sarakunan Arewa.
Kowane gari ya yi tanadin abin da zai kare kanshi. Ku yi gidauniya, ku sai makamai, ku riƙe domin kariyar garuruwanku. Wayan kun saya kun yi tanadin nan, ku bari duk wanda yake nan ya san kun yi tanadin nan. Domin sanin kuna da makami zai sa wani ya shakka su a garin. Amma bai halatta ba ga musulmi mu zauna kara zube, wani ya zayo ta bayan gida ya kama matanmu, ya kama 'ya'yanmu, ya karɓe dukiyarmu, muna tsaye muna kallon shi.
Rikici ya kai rikici, tashin hankali ya kai tashin hankali, tura ta kai bango. Sarakuna masu ƙarfin faɗa a ji a arewacin Najeriya sun fara fitowa ba tare da tsoro ko fargaba ba, suna gaya wa mutane cewa kowa da kowa ya fito ya nemi makami domin ya kare kansa da iyalansa da kuma dukiyarsa. Hakika duk wanda ya san abin da yake faruwa a Najeriya, musamman yankin arewacin Najeriya, ya san tabbas tura ta kai bango. Domin kuwa a wannan lokacin da zaɓe ya ƙarato a Najeriya, kamar ma waɗannan 'yan ta'adda tsikara musu allura aka yi, wadda ta sa suka ƙara ƙaimi da hazaƙa da kuma ƙara dagewa wajen satar mutane da garkuwa da mutane da kuma kashe mutane ba gaira ba dalili. Tun a baya bayanai sun gabata cewa 'yan ta'adda suna kutsa kai cikin gidajen mutane su samu matar aure su yi mata fyaɗe a gaban mijinta yana ji yana gani, yayin da mai fyaɗe ɗin yana fyaɗe, sauran 'yan ta'addan kuma suna riƙe da bindiga a kan mijin matar, ta yadda da zarar sun ga yayi wani ƙwaƙƙwaran motsi domin ya kare mutuncin matarsa, sai dai kawai ya ji ɗib numfashinsa ya tsaya, wato sun kashe shi. Haka kuma dai waɗannan 'yan ta'adda suna shiga gidan mutane su wa 'ya'ya mata fyaɗe a gaban iyayensu, suna ji suna gani, kuma su gama yi wa matan fyaɗe, idan sun ga dama su tattara su su tafi da su su yi garkuwa da su. An ce 'yan ta'adda a jihar Sokoto, a wani gari da ake kira Sabon Birnin Daji, da zarar yamma ta yi, mazauna garin suke tattara nasu ya nasu su bar garin, sai gari ya waye, safiya ta yi, sannan sai su dawo garin. Duk mazauni garin kuma da ya sake yamma ta yi har dare ya zo bai bar garin ba, to da safe sai dai a jana'izarsa, saboda 'yan ta'adda ne suke mamaye garin tun daga dare har wayewar gari, sai gari ya waye sannan suke komawa cikin jeji. Wato mazauna garin suna iya rayuwa ne kawai daga safiya zuwa yamma a garin. 'Yan ta'adda a Najeriya sun zama shalele, sun zama masu gari, sun zama cikakkun 'yan gata, saboda 'yan ta'adda sukan je su sato mutane su yi garkuwa da su. Idan kuma an zo an biya kuɗin fansa, in sun ga dama su bayar da mutanen, in kuma sun ga dama su karɓi kuɗin fansar sannan su kashe mutanen. Duk da hakan kuma gwamnati tana mutunta su, tana lallaɓa su, ba ta son ɓacin ransu, har ma ake ba su baki cewa su yi haƙuri su bar abin da suke yi, za a yi musu duk abin da suke so. Tun kafin a zo ga wannan gaɓar, tun kafin wannan lokacin, gwamnatin Najeriya da sauran jami'an tsaro na ƙasar sun sha yi wa 'yan Najeriya alƙawari da kuma albishir ɗin cewa ta'addanci a Najeriya ya zo ƙarshe, ko kuma su ce yana gab da zuwa ƙarshe. To amma yanzu 'yan Najeriya ɗin sun gane cewa wannan alƙawari da albishir da gwamnati da jami'an tsaro suke yi musu ba gaskiya ba ne. Hakan ya sa wani sarki ya cire tsoro da duk wata fargaba, ya gaya wa mabiyansa da masoyansa da duk magoya bayansa kan cewa kowa ya tashi ya nemi makami domin ya kare kansa da iyalansa da dukiyarsa. Tunda dai abin ya ci tura, kullum sai kashe mutane ake yi kamar dabbobi, ita kuma gwamnati da jami'an tsaro sun kasa shawo kan matsalar.
Na farko, mu sanar da abin da muka sani tsakani da Allah yake faruwa, domin shugabancin mu ya san ga abin da yake faruwa kuma ya san matakin da zai ɗauka. Na biyu, mu tashi tsaye mu haɗa kan al'umman mu, kowane gari ya kare kanshi. Kowane gari ya yi tanadin abin da zai kare kanshi. Ku yi gidauniya, ku sai makamai, ku riƙe domin kariyar garuruwanku. Wayan kun saya kun yi tanadin nan, ku bari duk wanda yake nan ya san kun yi tanadin nan. Domin sanin kuna da makami zai sa wani ya shakka su a garin. Amma bai halatta ba ga musulmi mu zauna kara zube, wani ya zayo ta bayan gida Ya kama matanmu, ya kama 'ya'yanmu, ya karɓe dukiyarmu, muna tsaye muna kallon shi. Addininmu ya tanadi ga wannan kuma ya horar da mu. Wajibi ne kowane gidan musulmi ya zan akwai makami. Kuma mu zan tsaye muke ba kwance ba da shirin na cewa duk wanda ya kawo ya afka mana domin ya ci rayuwarmu ko ɗauki rayuwar iyalinmu ko ya ci zarafinsu, za mu kare su da dukkan abin da Allah ya hore mana in ta kama da rayuwarmu. Wannan ibada ce yin haka. Amma a yi kuwa waje, mai gari ya sheƙa da gudu, kowa ya bi shi, bai kama da mu ba. Eh? Ba wai don tsoro ba, don ba ku yi tanadi ba ne. In kun yi tanadi kuna da makamin za ku fuskance su. Na yi imani ba wanda zai gudu ya bar gidan shi. Ko matan shi da ƴaƴan shi, yaran shi su gane shi gobe da safe an tashi ya dawo da cikin daji. A ce shi a gaba ana bi a guje domin wani namiji ya zo gidan shi. Wannan bai dace ba. Ku yi tanadi, tara abin da za ku iya tarawa, sai makamai. Makaman nan ba mu ce ku yi amfani da shi don ku yi ta'addanci ba, a'a, domin ku kare kanku. Hukuma abin ya yi mata yawa, ya yi mata yawa. Mu ce ku kare gidajenku, ku kange inda kuke zaune da dukiyarku. Wanda ya kawo muku farmaki, ku kare kanku. Kariyar kai ba laifi ba ne. In an kashe mutum ta wannan halin ta hanya, kai da haka, in an kashe ka kuma akwai tanadin da Allah ya maka. Kowane musulmi ya san da wannan. Haka ba dalili ba ne mu zauna bayan addininmu da manzonmu sallallahu alaihi wasallam ya umarce mu tare mu kariya cikin gidaje. Idan mu zauna gida ba mu da komai na kariyar kai. Ga kuma yanayi ya zo ya girshe mu wanda yake an mai da rayuwa kamar ta kyashi. Allah ya sauwaƙa. Ban ce ku yi banga ku kama yawo kuna farauta wasu wani jinsi na al'umman mu nan. A arewa abubuwan nan sun ɓaci. Dukkan abin da ke faruwa daga bayan nan, ni nawa calculation shine ramuwa ce ake na abubuwan da suka rasu. Ina kira ga shugabanci na wannan wuraren, tashi tsaye ku ga yadda za ku jawo kan hankalin mutane. A daina wa'innan abubuwan. Aka ce ramuwa ba ta ƙarewa. Don duk wanda aka kashe kuma wanda aka kashe ma shi kuma zai ci sai ya rama. Akwai ɓarayi har yanzu, amma Lakurawa gwargwadon hali muna tsammanin sun wuce daga nan, ba sa ƙasar. Abin da suka bari ne baya, kuma abin da muka ta ji ma tsoro na cewa in sun tafi me zai faru cikin ƙasar nan. Waɗanda suka ba su goyon baya, wanda aka sani ya za a zauna tare da su. Sannan wasu wane ne za su sa rigar su, su maye su tabbatar na cewa al'amarin nan bai ƙare cikin ƙasar nan ba. A sa idanu, a sa kunne, abin da aka ji a sanar da hukuma. Allah zai yi muna hisabi kan abin da muka sani da abin da muke iyawa cikin wannan al'amari. Ba zai ƙyale mu haka nan ba. Ya ba mu matsayi na mu kira a zo, mu yi magana a bi, sannan muna gani ana fasadi cikin ƙasa mu ce ba za mu yi komai ba, mu tsammanin na cewa zai ƙyale mu. Kowane mu guda guda sai ya faɗi wannan lokacin abin da ya gaban Ubangijin shi. Wanda ya san mai ya zauna da shi da wanda ke yi nan duk ɗai. Wanda ya sani ya ɗauki matakin da ke iyawa cikin dama uku da aka bamu, alhamdulillah, Allah ya sani. Matsayinka na basarake na cewa ka ƙi abu da zuciya bai zo gare ka ba. Matsayinka ya hurce kai wannan. Mun yadda ba ka iya ɗauka hannu ka yi, amma kana da baki wanda za ka yi magana, ka sa hannu domin a gyara. Ko da saman gare ka ne, in ka faɗa wanda ke gare ka gaba gare ka na cewa kaza kaza da wane da wane ba ai wani abu ba, kai ka kare kanka wurin Ubangiji. Bari shi wannan shugaban da abin da ka ba da abin da yake gaba gare shi. Allah ne ya san yadda za shi da shi. Saboda haka nan wajibi ne gare mu guda gudan mu, mu jagoranci, mu ƙoƙari mu kare ƙasar mu, mu jagoranci mu sanar da hukuma abin da yake faruwa inda muka sani domin a yi wani abu. Wanda ya bar wannan da shi da wanda yake yi duk ɗai.
To tun dai a baya, gwamnan jihar Katsina, Umar Dikko Raɗɗa, ya taɓa ba wa al'ummar jihar Katsina irin wannan shawara ko kuma irin wannan umarni cewa kowa ya mallaki makami domin ya kare kansa. Sannan malaman addini irin su Sheikh Bello Yabo Sokoto, irin su Sheikh Murtala Assada sun sha bayarwa al'umma irin wannan umarni cewa tunda dai kullum fitowa ake ana kashe ku kamar dabbobi, su kuma jami'an tsaro sun kasa kare ku, to me ya rage? Ai ya kamata kuma ku mallaki makami domin ku kare kanku. Kuma kowa dai ya san waɗannan 'yan ta'adda ba da sanda ko adda ko takobi suke amfani da ita ba, a'a, da bindiga suke amfani. Don haka idan za ka mallaki makamin da za ka yi faɗa da su, adda ko sanda ko takobi ba za su yi maka ba, sai dai kai ma dole ka mallaki bindiga.
Kamar dai yadda malaman suka ba wa mabiyansu umarni. Yanzu bari mu ji wannan saƙon ko kuma wannan maganar da wani malamin addini ya yi ta a gurin huɗubar Juma'a, domin wannan saƙon nasa ko kuma abin da ya faɗa yana da matuƙar muhimmanci musamman a wannan lokacin.
Bai yadda a zalunce ka kai shiru ba. Wannan lusaranci kenan, wannan shashanci kenan. Ka ba da kuncin dama a mare ka kuma ka mika kuncin hagu a ƙara ma. Wannan lusaranci ne. Musulunci bai yadda da wannan ba, domin shi Allah ta ce mana: "Wa in aqabtum fa aqibu bi mithli ma uqibtum bi wa la in sabartum lahuwa khairul lisabirin." Idan amma kai ma karama, haka Allah ya ce. Sai dai idan ramuwar kana ganin yin haƙurin shi yafi, domin akwai aulawiya a musulunci, akwai abin da yafi. To irin wannan zaluncin da ake mana bai kamata mu shiru ba. A zo har cikin gidanka a sungume ka kamar kabewa, a zo har cikin gidanka a sungumi yaranka, a zo har cikin gidanka a ɗauki matarka. Wani a gabansa za a yi zina da matarsa, a gabansa za a yi zina da 'ya'yansa, kuma a ɗauke su a tafi da su daji, kuma sai ka biya kuɗin fansa. Akwai bawan Allah da aka zo ana neman sa, matarsa ta ɓoye shi a ƙarƙashin gado, a kan gadon, yana ƙarƙashin gadon aka dinga zina da ita. Yana ƙarƙashin gadon, ba zai iya cewa uffan ba. Aka keta huruminsa da a Najeriya, kuma mun yi shiru. In an yi magana an ce za a fito zanga-zanga, protest, wai sai malamai sai su ce ai haramun ne zanga-zanga. Ku nuna mana aya, ku nuna mana hadisi, ku nuna mana fatawa ta magabata. Shi musulunci a ƙa'ida ta al'adar Ubangiji subhanahu wata'ala baya hana ka abu sai ya kawo ma madadinsa, sai ya kawo maka sauyinsa. Kuma kawai addu'a ba za ta yi ba. Kawai ka zauna a ɗaki, in ka isa kana neman arziki, ka zauna a ɗaki kai ta roƙon Allah ya baka kuɗi mana. Ai fita kake kana nema. Shi Allah ta ce: "Wallazina jahadu fina lanahdiyannahum subulana wa inna Allaha lama'al muhsinin." So ake ka fita ka nema, so ake ka dage, so ake ka zage, ka zage dantse ka nema. Ba ta aka ce ka zauna kai addu'a ba. In kai haka baka san kaddara ba, in kai haka baka san waye Allah ba. Shi so yake sai ya ga ƙoƙarin ka. Wa qul i'malu fa sayarallahu amalakum wa rasuluhu. So Allah so ake kai aiki, Allah da manzansa su ga aikin su yawa, su kyau, su saka maka. Wannan shine abin da ake so. Amma mun yi shiru, ana yanka mu kamar kaji. Dan Allah duba abin da ya faru a Oyo State. Wallahi ban yi farin ciki ba, amma na ji daɗi a ƙarƙashin zuciyata. Me yasa? Saboda na san yanzu ne za a ɗauki mataki. A yau nake karantawa cewa za a su ma Maiduguri za a ɗauki forest abin nan, za a ɗauki sojojin daji su ma da za su dinga aiki. Sai yanzu al'ana wa kad asaitum, sai yanzu bayan kun gama ɓarna, kun gama lalata ƙasar mu, kun rusa arewa, sannan ku ce za ku tashi, sannan za ku abin. Wallahi ana cewa abin ya faru na gode wa Allah, saboda na san yanzu za a ɗauki mataki. Yau gashi an fara ɗaukar matakin. Dan ku da Allah ya saka muku da alheri, Allah ya muku albarka. Musulman cikin ku Allah Ubangiji ya gafarta muku. Su kuma Allah ya shirye su, kuma Allah ya saka musu da alkhairi a duniyarsu. Domin mun gani sun fito sun yi zanga-zanga ta yi amfani. Mu matsalar ma'anan in ka ce a fito a yi zanga-zangar, yan iska ne za su fito su tare ku su ƙwace wayoyinku. Yan iska ne za su fito da makamai, saboda ba mu da tarbiyya. Mu da ake buƙatar mu mu zama masu tarbiyya, amma mu ne ba mu da tarbiyya. Wace irin al'umma ce mu? Sarakunan mu sun yi shiru. Na rantse da wanda raina ke hannunsa, na rantse da wanda ya ara min numfashi, yau da sarakunan arewa za su kulle masarautunsu su je su tare a Abuja, a conference hall na Abuja, International Conference Hall, su zauna a gurin. Sai dai a dinga kawo musu abinci, su ce ba za su bar nan ba sai sun gana da shugaban kasa, kuma sai an ɗauki mataki. Wallahi tallahi billahi alazim sai an samu sauƙi, ko da ba ƙara da matsalar ba. Amma me muke ciki? Me muke ciki? Gwamnoninmu kawai grant ɗin suke jira a ƙarshen wata. Gashi dama banza ta faɗi. Wannan bawan Allah ya zo ya ƙara tana musu kuɗi, ya ninninka musu grant ɗinsu sau kusan 10. Da haka suke cin karensu babu babbaka. Babu wani canji, babu wani canji. Su ne dai suka ga canji a cikin lalitarsu.
Amma mu ba mu ga canji ba. Wannan wace irin azzalumar gwamnati ce? Ta abin da ya sha mu kuma mu ne aka ziga ma aka ce mu zo mu zaɓe ku, aka dinga ce mana Muslim Muslim ticket, kuka ba da ƙuri'unku. Ni dai alhamdulillah ban ba da tawa ba. Kuka ba da ƙuri'unku, kuka ta zuba musu ƙuri'u, ciki har da jihohin da ake kashe musulmi suka ba wannan jam'iyya ƙuri'unsu. Yau me yake faruwa? Allah Ubangiji ka datar da mu.